Na farko ya ce annaha min ahammi arkanin Islam, ita sallah tana daga cikin mafi muhimmancin rukunai na musulunci. Wa hiya fil martabati thaniya, kuma ita tana martaba ne, wato tana daraja na biyu a cikin wannan rukunai guda biyar, ita ce ta biyu. Li'anna alladhi qablaha, saboda wanda yake gaba gare ta shine shahadatu an la ilaha illallah
wa anna Muhammadar rasulullah. Yace fa hiya idan ruknul a'zam, wannan ita ce rukuni mafi girma ba'da shahadataini, bayan shaidawa babu abin bauta da gaskiya sai Allah, da shaidawa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam manzon Allah ne. Bayan waɗannan guda biyu, ya ce to babu wani abu da tafi sallah kuma iqamis salati muhimmanci. Na biyu ya ce annaha umududdin, ya ce ai ita sallah ita ce ginshiki na addini, ita ce ginshiki na addini. Haithu qala sallallahu alaihi wa sallam, ga shi ma manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa ra'sul amri al-islam, ya ce kan al'amari, al'amru a nan yana nufin addini. Ra'sul amri sai ka ce ra'sul dini al-islam, ma'ana kan addini, addini ingantaccen addini shine musulunci. Wa umuduhu as-sala, ginshiki na addini shine kuma sallah. Kenan addini baya tsayuwa sai in an samu sallah, saboda ai shi ginshiki shi yake riƙe abu, shine fila da suke riƙe abu. Idan lokacin da aka rasa su, abin zai faru. Shi yasa ya ce shi kan shi to abin da yake kan addini shine la ilaha illallah, wanda yake yana tabbatar da dukkan wani abun bauta, yana kore dukkan wani abun bauta wanda ba Allah ba, yana kuma tabbatar da bautan Allah shi kaɗai ba tare da haɗa shi da wani ba. Shi ne ma'anan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗe shi cikin kalma ‘yan kaɗan cewa ra'sul amri ai ra'sul dini. Ka san kan abu shine komai nashi, kai shine komai da yake a kai ɗan adam. In ka cire kansa to babu ɗan adam. Ko shi sa Allah yake magana afala taqilun, sun ba za ku hankalta ba, ba za ku. Allah madaukakin sarki yana yi wa bayansa wannan togaciya. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam dan ya ƙara tabbatar da cewa wannan magana, malam saboda ya tabbatar da wannan magana sai ya ce umududdini, ginshiki na addini, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo, sai ya ce as-salatu. Kenan babu addini ga wanda baya sallah, babu musulunci ba ta tsayuwa akan bawan da baya sallah. Kamar yadda Annabi ya faɗa a wani hadisi ya ce alfarqu bainana wa bainahum as-salah, abin da yake bambanta tsakaninmu da su shine sallah. Faman tarakaha faqad kafara, duk wanda ya ƙyale, ya bari, ya bar sallah, to ya riga da ya kafirta. Dan haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce umuduhu as-salatu, ginshikin al'amura, ginshiki na addini shine sallah. Wa zirwatu sanamihi al-jihadu fi sabilillah, ya ce ƙololuwa, daraja mafi ƙololuwa a addini shine al-jihadu fi sabilillah, shine yaɗa kalmar Allah, tun ya fita jihadi. Malamai suka ce abinda ake nufi jihadi shine ƙoƙari. Ka san wani daga ya ji jihadi ya mayar faɗa za a yi. Shine ƙoƙari, shine abinda Armstrong Kalin take faɗa, Ta ce waɗanda suka zargi Annabi sallallahu alaihi wasallam da yaɗa addinin Musulunci da takwabi, ƙarya suke, in ji ta, ita da ba musulma ba, Armstrong Kale. Ta ce abin da Annabi yi shine jihad. Shi jihad kuma abin da ake nufi a Turanci shine struggle. Ka yi ƙoƙari domin ka tabbatar da abin da kake so ya tabbata, shine jihad a Larabci. Babu abin da ya haɗa shi da ɗaukan takwabi, ba abin da ya haɗa shi da faɗa, kwata-kwata ba su da alaƙa. Ta ce kuma abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi a shekara 60, 23, ta ce inda Turawan duniya za su koma su karanta tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan shekaru 23, ta ce tarihin shi na ɗauke da dukkan wani matsalolin da Western countries suke fuskanta a yau. Ita ƙwararriya ne, masana ce akan tarihi, kuma ta ce ita gaskiya take faɗa, duk inda ilimi haka take kaɗawa, ba ta sallah har ta bar duniya, in ma ta bar duniyan kenan, don wasu maganganun nata ma ba su jima ba take faɗa. Ta ce a lokaci ɗan kankani, shekara 23, ya tashi ya yi ƙoƙari, saboda me? Yana fifita damuwan mutane akan nashi. Sahabbansa suka yarda da shi, suka yi imani da shi. Ta ce sai da ya fara akan danginsa, ko da Allah ya ce wa anzir ashiratakal aqrabi, ya fara da danginsa, ya tabbatar da danginsa sun bi shi daga ciki mafi kaso mafi yawa, sai ya fita waje kuma ya fara kira. Shine struggling kenan, ya shiga nan ya fita, ya tabbatar an bi shi. In ka ce ba haka ba, sai ya ji dalilin ka na ba haka ba, kuma ya maka bayani irin bayanin da kanka zai ɗauka. Ta ce haka ya yi, ya tsaya tsayin daka, ya warkar da Larabawa da cututtukan da suke damunsu shekara aru-aru da suke fama da shi, ya ɗaga darajar Larabawa, ba ma addinin, sai da ya ɗaga darajar Larabawa da da ana ganin su ƙasƙantattu ne, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ɗaga darajarsu. Ta ce ya yi wannan aiki ne saboda me? Ya ga cewa ya cimma manufansa, a manufan da ya sa a gaba. Ta ce shi kawai yake yi, baya yin wani abu apart from that. Manufan da yake sawa a gaba kawai shi yake yi. Shi yasa za ka ga sahabbansa sallallahu alaihi wasallam sun yi imani da shi, imani na haƙiƙa, saboda ya bayyana musu gaskiya kuma ya tsayu a kai. Saɓani yadda za ka ga za a zo a yi nufin a ce ga manufar da ake tafiya, gashi gashi gashi, in aka koma kuma sai ka ga wani tafiya ake daban, ba manufan da ake tafiya a kai ba. Kaga ba za a iya cimma manufan ba. Ta ce to shi hatta ko bacci yake, yana farkawa daga bacci sai ya fara tunanin ta yaya zai cimma kaza, ta yaya zai yi kaza. Lokacin da ya fuskanci cewa Abu Jahal da Umar bin Khattab su ne matsalan yaɗa da'awan shi a addini, sai ya tsaye da addu'a Allah ya sa ɗaya daga cikinsu ya musulunta. Musuluntan ɗaya daga cikinsu kuma sai ya ƙara ɗaga darajar Musulunci, shine Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yadda. Da haka Armstrong Kalin ta ce jihadi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yaɗa addini da shi ba jihadi ne da ɗaukan takobi ta raka faɗa ya raka faɗa da shi ba, a'a, jihadi ne na ƙoƙari na gaya wa kansa cewa ga manufar da yake kai, kuma ya rayu akan manufa ɗin, kuma ya shiga ya fita, ya shiga lungun nan, bai damu ba ya sha wahala, bai damu ba a zage shi, bai damu ba a yi duk abin da za a yi masa a yi masa, amma dai shi abin da ya sa a gaba shi yake so ya cimma. Ta ce kuma cikin ɗan kankanin lokaci sai ga tarihin shi ya shiga ko ta ina a duniya. Shekara 23, a lokacin da mutanen Makka suka ce sallah ma ba zai iya yi a cikin ɗakin Ka'aba. In ya je sallah tun ana dukan shi ana jefo shi, ya tsaya akan manufa, bai kai mari ba, bai kai duka ba. Aka kashe masa sahabbansa, ya zo ya umarni wa sahabban ya ce ku yi hijira, bai yi faɗa ba, ya ce ku tafi Habasha tunda ana kashe ku a nan. Sai daga baya can lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya zo ce udhina lilladina yuqatiluna bi annahum zulimu. Kamar mutum ne ka zo ka tarar suna husuma, ɗaya an yi masa mari 15, sai wanda aka yi wa 15 ya ɗaga hannu ya kai ɗaya, sai ka tashi ka ce shi ya yi zalunci. Kaga ai baka iya raba faɗa ban kai haka. To shine abin da Turawan duniya suke zargin addinin Musulunci da shi, wanda kuma ba gaskiya ba. Kuma ai gashi Armstrong Kalin tana bayarwa, tana mayar musu da raddi akai akan cewa abubuwan da suke faɗa duk ba haka ba ne. Hasali ma adawar su ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai hana su magance wasu matsaloli da yake damun su masu yawa. Tunda ai ta ce babban abin da ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi nasara wajen yaɗa addini Musulunci a duniya shine fifita damu bukatun mabiyansa akan nashi buƙata. Yau Turawan duniya idan ka ga sun dufi ƙasa, wani buƙata suke da shi, sai su ɗauki 20 su baka 15, sai su ɗauki 20 su baka uku ko wani abu ƙasa da haka. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba haka aka yi ba. Yunwa yake ji, sahabbai suna kwance a masallaci, kowa yana jin yunwa. Bai ce bari ya kashe jikin shi ya je ya nemi abinci ba. Ya ce kuna jin yunwa? Suka ce muna ji. Ya ce ku tashi mu je mu nemi abinci. Aka je, sahabi da ya ga cewa Annabi yana cikin mutanen nan kowa yana jin yunwa, sai ya ja shi gefe ya ce ya Rasulullah, akwai abinci amma ɗan kaɗan ne, kai kaɗai nake so in ja ka gefe kawai ka je ka ci kaɗan, abin nan abin kaɗan ne, in na fitar a nan ba zai isa ba. Annabi ya ce a fito da shi sallallahu alaihi wasallam. Da aka fito da shi ya karɓa, ya addu'a, ya ce kowa ya ci, sai da kowa ya koshi sallallahu alaihi wasallam. Haka aka kawo madara, bai fi kurɓa ɗaya ba, ana ɓoyewa a lokacin yaƙin Ahzab, ana so a ba ya Rasulullah, kai ake so a bawa saboda yunwa ya ci jikinka sosai. Ya ce a kawo, ya ce a kawo, aka ce kowa ya je ya sha sallallahu alaihi wasallam. Kowa sai da ya sha ya koshi saboda albarkan addu'an shi sallallahu alaihi wasallam. Sai ce mafi ƙololuwa a addini shine aljihadu fi sabilillah. Allah ya ce walladina jahadu fina, waɗanda suka yi ƙoƙari saboda ɗaga kalmar Allah, saboda yaɗa ta, in ma ta fuskar yin wa'azi mutane su fahimta, gaya wa mutane, in ma ta fuskar gyara ɗabi'arka, saboda zaka iya da ɗabi'arka zaka iya da'awa, ɗabi'arka ta zama mai kyakkyawan ɗabi'a ne, wani ya yi koyi da kai. Allah ya ce lanahdiyannahum subul, duk waɗanda suka yi ƙoƙari wajen yaɗa addinin Musulunci, ko su yaɗa da ilimin da Allah ya ba su ta hanyar karantar da mutane addini, ko kuma a'a a yaɗa su kuma a karantar, su kuma su yaɗa karantarwa, dukkan yana shiga cikin wannan. Shi ma ƙoƙari ne wajen cewa mutane su fahimci addininsu, ko ka gayyato mutane a zo a yi karatu a karantar da mutane addininsu, ko ka gina makaranta a karantar da mutane, ko ka buɗe gidan TV ka ce duk wanda zai karantar an ɗau ɗawainiyar karatu. Ina fata an gane. Duk wani hanya da mutum zai bi wajen ganin cewa ya tabbatar da manufa na addinin Musulunci, Allah ya ce za mu shiryar da shi tafarkin, ma'ana zai samu aljanna ke. Allah ka datar da mu. Lanahdiyannahum subulana. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi ƙololuwan daraja shine aljihadu fi sabilillah. Wannan shi ya shiga cikin ma'ana ya zama cewa waɗanda suka yaɗa cewa shi jihadi kawai shi ne faɗa, alhali Annabi sallallahu alaihi wasallam tun da yake a rayuwar shi mutum ɗaya ya taɓa kwaɓewa, ya kai mishi ɗan burga, ya kai masa ma ya faɗi ya mutu. Shi ne kaɗai wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kashe. Kaga inda ya tsaya, inda a ce irin maganar da ake ne, da sai a ce ya kashe mutane kaza mai yawa sosai a wannan shekaru.
Amma sahabbansa nawa aka kashe? Kuma wannan da yake Ubay bin Khalaf da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kai masa bara, ya masa ma ya faɗi ya mutu. Bai ma mutu a lokacin ba, sai da aka ɗauke shi za a tafi da shi asibiti ya mutu a wurin na hanya. Kuma ya aika wa Annabi sako cewa shi zai kashe Annabi. Ya zo ya nuna wa Annabi wani ƙarfe, ya ce wannan guba nake sawa, da shi nan kashe ka. Ya nuna wa Annabi rakumi, ya ce wannan rakumin ina mata training ne da shi, da ita zan kashe ka. Annabi sallallahu alaihi wasallam, ana aqtulu, haka ya gaya masa, ni ne zan kashe ka. Allah ka datar da. Na uku ya ce annaha khassatun bayna sa'iri arkanil islam ghayra shahadatayn, idza tarakaha al-insan fa huwa kafiran kufran mukhrijan anil milla. Yace ita sallah ita keɓantacciya ne tsakanin sauran rukunai na musulunci. Yace saɓanin kuma bayan shahadatai ne, shine shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah. Yace idza tarakaha al-insan, idan mutum musulmi ya bar sallah, fa huwa kafir, ya zama kafiri kufran, wanda kafircin shi mukhrijan anil milla, ya fidda shi daga musulunci, shi ba musulmi ba saboda sallah. Annabi kuma ya ce alfarqu bainana wa bainahum as-salah, bambancin tsakaninmu da su shine sallah, faman tarakaha faqad kafar. Sai malam ya fito da magana a fili, ya ce ai annahu, ai innahu yakunu ka fir'aun. Idan mutum bai gane cewa in ya ƙyale sallah, ya daina sallah da gangan, ya fidda shi a musulunci ba, to abin da ake nufi ya zama kaman Fir'auna. Ya zubillah, Allah ka tsare. Ka san Fir'auna ko a tarihin mene siffanta mutum da Fir'auna. Fir'auna fa, zaluncin da Fir'auna ya babu mai iya ƙara maimaita shi a duniya, saboda shi ne azzalimi a duniya wanda duniya ta rawaito tarihin shi, wanda akan zaluncin shi ba a taɓa masa protest ba. Wanda aka zalunta sai dai ya haɗi rai da abun, amma bai isa ya furta ba. Fir'auna zaluncin shi ya kai in ya zo ya kalli gari ya ce a kashe mutanen garin gaba ɗaya, ba mai magana. Fir'auna ya kai zaluncin shi ya ce mace ta aihu ta kawo jaririn a idonta a kashe, kuma ta kama hanya ta yi tafiyanta, bata isa ta ce komai ba. Babu ɗan jaridan da ya isa ya rawaito cewa Fir'auna yana kashe mutane. Babu wani human rights da ta isa ta rawaito ko ta ce za ta zo ta zauna da Fir'auna akan kashe mutane da yake. Kuma babu wani gwamnati da tun da aka kafa duniya da take kashe mutane irin gwamnatin Fir'auna. Babban barnan da Fir'auna ya fara yi shi ne ya ce ana rabbukum al'ala, ni ne ubangijinku mafi ƙololuwa. A ce mutum ai da wannan tashbihi, a ce mutum idan ka bar sallah ka zama kamar Fir'auna, ka san sallah yana muhimmancin sallah ya ma wuce yadda kake tunani ke. An gane magana? Sai malam ya ce wa Hamana, ya zama kamar Hamana. Ka san shi Fir'auna da Hamana, fi shi Hamana advisor ne na Fir'auna. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan Allah ya bawa shugaba, in shi ya baka shugabanci yana son ka, sai ya baka wazirai na gari masu baka shawarwari na gari. Hamana yana cikin mutanen da suka azazzala wutan zalunci da kafircin da Fir'auna ya yi, saboda Hamana shine mai bashi shawara, shi yake tsaya masa. An zo wata rana ana Fir'auna yana ciki, wasu mutane suka zo suka ce tunda Fir'auna yana rayar da matattu, suna da dabbobinsu sun mutu, a rayar musu da su. Da suka zo sai Fir'auna yana cikin gida yana falo, sai suka samu Hamana a ƙofa yana zaune. Don ka gane irin yadda ƙwaƙwalwar shi take da ƙarfi sosai, da ya gansu ya fahimci ga abin da suke yi, Sai ya sa a koro wasu dabbobi ta kwanan nan, ya ce a zo da su. Aka zo da su, ya ce me matsalan ku? Suka ce ai dabbobinmu ne suka mutu, kuma an ce Fir'auna yana rayar da matattu, tunda yana rayar da matattu muna so a taimaka, dabbobin nan muna da amfani, akwai na marayu, akwai na kaza, akwai na kaza, da haka a rayar mana da waɗannan dabbobi kawai shine abin da ya kama wajen Fir'auna. Sai ya ce to ku yi haƙuri, yana rayar da wasu matattun ma yanzu. Da haka lokacin zai ja, ku kori waɗannan ku tafi da su. Kun ga wani yanda ake solving matsala? Shi Fir'auna yanzu a haka yana rayar da wasu matattun da aka kawo masa da yawa. To ku in aka sa ku a layi za ku jima a nan. Kawai ku kora waɗannan, in sun kai yawan naku, in sun kai to ku kora ku tafi da su kawai, shikenan an bar muku. In ji Hamana. Kuma da Fir'auna ya fito sai ya ce ai ka san me ya faru? Ya ce ban sani ba. Ya ce ai wasu mutane ne suka zo suka ce suna so ka rayar musu da dabbobinsu sun mutu. Sai ya ce a'a, to me kace musu? Ya ce ai ba su wasu dabbobin ne, na ce kawai su tafi, aiki yayi yawa a gaban ka. To ka san Fir'auna, kaga wannan yanzu Hamana ya tare masa abu babba. A madadin bayan ya yi wa Hamana godiya, sai kuma ya ce wa Hamana, ya ce ai wannan matattun da nake rayarwa sun ban wahala sosai, na sha wahala a kansu. Sai Hamana ya ce ha, har da ni ne ranka daɗe? Sun ba shi wahala. Ya ce a'a, to mu ma kenan za a yi mana ƙaryan kenan, tunda su suke ƙaryan tare ake abu, amma sai juya yana so ya yi wa Hamana. To Hamana yana ɗaya daga cikin waɗanda suka zuga Fir'auna. Shi yasa Allah lokacin da yake so da Annabi sallallahu alaihi, Annabi Musa alaihi salam yayi addu'a, sai Allah ya masa alkawarin gamawa da Fir'auna da waɗanda suke tare da shi. Shi ne ce rabbana innaka ataita fir'auna, ko ya Allah kai ka ba wa Fir'auna dukiya, dukiya da mabiya ka ba shi ne. Rabbana li yudillu an sabili, ya Allah ka ba shi waɗannan abubuwa saboda su ɓatar daga tafarkin ka, su ɓatar da mutane ne, in ji Annabi Musa. Ya ce ya Allah, in dai ba wai ka ba su saboda su ɓatar da mutane ba, ya Allah ka cire albarka a rayuwansu da duk wani abu da suke da shi, dukiyarsu ka cire albarka a ciki, kuma ka ƙeƙashar da zuciyarsu ta yanda zuciyar ba za ta taɓa imani ba har sai ta hadda azaba. Allah nan take ce qad ujibat da'watukum, Annabi Musa da Haruna mun karɓi addu'an ku, fastaqima wa la tattabi'anni sabilal ladina la ya'lamun. Ku tsaya, ku tsaya akan abin da kuke kai na addini, kada ku bi hanyar Fir'auna. To wannan ranan fa shine Fir'auna ya kira mutanensa ya ce to a taho, ya kira general meeting, ya ce duk wani matsafi masihirci a taho da shi. Kaga yadda Allah yake so ya gama da shi kenan, sai da ya kawo kabidan nashi gaba ɗaya, kowa daga ciki. Wannan shine asalin revolution kenan, farkon revolution da aka fara yi a duniya. Duk wani sakatare ne, menene nashi, duk wani matsafi a kawo shi, Fir'auna yana neman shi. Duk wani mugu a cikin gwamnatin, duk wani, duk su zo. To su ne sai aka je aka halakar da su a cikin wannan ruwan gaba ɗayansu. Shi yasa Allah dama ya ce asa rabbukum an yuhlika aduwwa, Allah zai halakar da makiyinku Fir'auna da waɗanda ke tare da shi, wa yastakhlifakum fil ardi, sai ya ba ku shugabancin Misra, fa yanzura kaifa ta'malu. Allah ya ce sai mu ga ku kuma yaya za ku yi. Alkawarin Allah. Shi yasa lokacin da aka halakar da Fir'auna ba a ƙara yin wani azzalimi a Misra ba, sai mulkin ya dawo hannun mutanen Annabi Musa alaihi salam. Yace na huɗu, na biyar ko walasna Wa Hamana wa Ubay bin Khalaf. Yace idan mutum ya bar sallah ya zama kaman Fir'auna, ya zama kaman Hamana, ya zama kaman Ubay bin Khalaf. Ubay bin Khalaf shine wanda muka yi maganar shi, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam da kanshi ne ya kashe shi. Wanda kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kashe shi ya tabbata dan wuta ne, ba zai taba ganin rahamar Ubangiji. Walasna naqulu dhalika min bab at-takhwif aw min bab at-tarhib aw min bab at-tashwiq ila fi'liha. Yace walasna naqulu dhalik, ba ma faɗin haka, min bab at-takhwif, a babin wai a tsoratarwa, aw min bab at-tarhib, ko kuma a babin korewa, aw min bab at-tashwiq, ko kuma a babin sanya wa mai aikatawa, mai wasa da sallan, yayi yau yayi gobe, shakka. Ba wai muna sanya masa shakka ba ne, a'a, ba kuma tsoratarwa ba, a'a. Walakin nana naqulu dhalika nastanidu fihi ila dalilin min alkitabi was sunnah. Yace muna fitowa da wannan saboda mu nuna wa kowa ka dogara da dalili daga cikin littafi, shine Alqur'ani, wa sunna, da kuma hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ingantattu, wa aqwali sahaba radiyallahu anhum, da kuma zantuttuka na sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, Allah ya yarda da su. Ma'ana a addini ana kafa hujja da waɗannan abubuwa ne, da ayan Alƙur'ani. Ka iya cewa Ƙur'ani ya ce kaza misali, dalili ne karɓaɓɓe a addini. Kana iya cewa hadisi ingantacce ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza, shi ma dalili ne karɓaɓɓe. Sai kuma maganganu na sahabbai, sahabi wane ya ce kaza, sahabi wane ya ce kaza, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alaikum bi ashabi, ina ku riƙe sahabbaina, ku riƙe su riƙo na gaskiya sosai. Yace wa ammal arkanu thalathati al-akhira, ya ce amma sauran rukunin musulunci guda uku na ƙarshe shine bayar da zakka, ita'iz zakati, wa saumi Ramadan, wa hajjil bait. Ko waɗannan abubuwa guda uku, faqad ikhtalafa al-ulama rahimahumullah fi hukmi tarikuha laysa jahdan liwujubi. Yace malamai ikhtalafa al-ulama, malamai sun yi saɓani, Allah ya musu rahama, a cikin hukuncin tarikuha, duk wanda yake, duk musulmin da yake bayar da zakka ko yake yin azumin Ramadan ko kuma yana da wadata yake tafiya yayi aikin hajji. Duk wanda ya kare wannan, malamai suka yi saɓani akan cewa in dai mutum yaki, laisa jahdan li wujubiha, amma ba yana musu ko yana inkarin tabbatuwan shi a addini ba, a'a, walakin tahawunan biha, kawai dai mutum ne mai sakaci a kai, yana da sakaci baya yin azumi, amma ya yarda cewa azumi rukuni ne na musulunci. Yana da sakaci baya cire zakka, amma ya yarda zakka rukuni ne na musulunci, baya musu akan haka. Walakin alqawl rajih, wasu suka ce shin idan mutum ya cire zakka ko yake yin azumin Ramadan ko yake yin hajji bayan Allah ya wadata shi da kuɗin da zai iya biya ya je yi hajji ya dawo, shin yana kafirta ne idan mutum ya yi haka ko baya kafirta? Kamar yadda sallah kawai daga mutum ya daina yin ta ya kafirta, to shi ma waɗannan rukunai guda uku haka ne su ma? Wasu malamai suka ce haka ne, wasu kuma suka ce a'a. Sai ce walakin alqawl rajih, amma zance mafi inganci, anna tarikuha la yakfur, wanda yake zuwa, wanda yake bayar da zakka ko yake yin azumin Ramadan yana da zunubi sosai, amma zunubansa ba su kai shi ga kafirci ba, bai kafirce ba, kamar yadda malamai suka inganta wannan magana. Wa amma sala, ya ce amma ita sallah, fa innal adillata min kitabillahi wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wa sallam. Yace kaga wa'annan ba sa fidda mutum a musulunci, amma ita sallah An samu dalilai daga cikin Alqur'ani, an samu dalilai daga hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, wa ma hukiya min ijma'i sahaba, an samu abubuwa rawaitowa wanda aka rawaito daga ijma'i wanda suka tattaro na sahabbai radiyallahu anhum, Allah ya yarda da su. Tadullu ala anna tarikuha kafir, waɗanda suke nuna cewa duk wanda ya bar sallah ya zama kafiri, kufran mukhrajan anil millah, kafirci shi ta fidda shi daga musulunci. Wa in kana muqirran bi wujubiha, ko da yana tabbatar da cewa akwai ta, bai ƙaryata ba, ya yadda cewa sallah rukuni ne daga cikin rukunin musulunci, amma baya yin ta, to ya riga da ya kafirta. In dai ya daina sallan ya kafirta. Wa hadha yadullu ala ahmiyati salati, wannan yana nuni akan muhimmancin sallah. Wa annaha min umuril ham, kuma sallah tana cikin al'amura mafi muhimmanci, allati la yaliqu bil aqil, wacce bai dace ba a samu mutum mai cikakken hankali, fadlan anil mu'min, ballantana a ce mumini. Ma'ana bai dace ba a samu mutumin da yake mai hankali ma cikakke, balle mumini a same shi ya tahawanu biha, yana sakaci da sallah, au yufarriqu fiha, ko kuma yana wuce gona da iri a cikin al'amuran sallah. Bai dace ga mai hankali a same shi yana wasa da sallah ba, ba ma mumini ba fa, mai hankali cikakke, mutum cikakken mutum bai dace a same shi yana wasa ko yana sakaci da sallah ba, ballantana a ce ma maganar mumini, balle ma a ce mumini a same shi kuma yana wasa da shi. Kaga shi mutum wanda yake mai hankali, cikakken hankali, yana nuna ba ma muminin ba ne kuma ba malami ba ne, amma dai musulmi ne mai cikakken hankali, ba mahaukaci ba, ba kuma mara lafiya ba. Yace bai dace ba a same shi yana sakaci da al'amarin sallah, bai dace ba. Fadlan anil mu'min, ya ce ballantana a samu mumini yana sakaci da ita, bai dace ba ga mai hankali balle mumini. Aw yufarriqu fiha, ko kuma ya riƙa wuce gona da iri. Sakaci da sallah shine har lokacin sallan yayi baka je ka yi ba, lokacin ya wuce ka zo ka yi a lokacin ƙarshe, ko ka zo ka yi bayan mutane, yana cikin sakaci da sallah. Kana yin shi a lokacin da kake da free, shi ma wannan sakaci ne da sallah. Ana son sallah ya zama lokacin da aka kira sallah ɗin, kiran sallan ta same ka a masallaci, asalin abin da ake so kenan. Saboda ɗaya daga cikin magabata ya ce kiran sallah ana kiran gafalallu ne. In ka ji an kunna speaker ana kiran sallah, ana kiran gafalallu, amma waɗanda ba su gafala ba, sallan kamun a kira suke jiran sallan suke, ba sallan take jiran su ba. Su za su zo su jira sallan ne a masallaci. Kuma yana cikin falala na mutum ya zauna a masallaci shine mala'iku za su ta nema masa gafara gwargwadon tsayuwa, gwargwadon jima wanda ya yi a masallaci. Yana cikin sakaci da sallah mutum ya zo yana sallan bai da ilimin sallah, kawai yana yin ta ne kamar ra'aytun nas, kamar yadda ya ga mutane suna yi. Yana cikin sakaci da sallah mutum yana sallah hankalin shi yana wani wuri. Yana cikin sakaci da sallah mutum yana sallah ya juya nan ya kalli nan, ya juya ya kalli nan, wannan sakaci ne, shine tahawunan biha. Na huɗu ya ce anna Allah faradaha ala rasulihi fawqa samawat. Allah madaukakin sarki ya farlanta sallah akan ga manzonsa sallallahu alaihi wa sallam a saman bakwai, fi a'la makanin yasilu ilaihi al-makhluqin, shine mafi kololuwan wuri wanda ayyuka da su kansu bayi ayyukansu suke sadawa zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki mahaliccin su ke. A saman bakwai Allah ya farlanta sallah, shine da ya soko saman shida sai ya haɗa Annabi Musa, Yace ka koma ka rokan wa al'ummanka a rage musu sallan, a rage, yayi yawa. Na biyar, أن الله فرضها عليه في أفضل ليلة في حق رسول الله صلى الله عليه وسلم. Yace na biyar, abin da yake nuna cewa sallah ita ce mafi muhimmancin al'amari a rayuwar musulmi shine sallah Allah ya farlanta ta a lokaci mafi falala, dare mafi falala a cancantan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, a cancantan Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda a daren ne aka ɗauke shi daga Baitul Maqdis zuwa saman bakwai. Wa hiya lailatul mi'raj, wannan ita ce lailatul mi'raj allati urija fiha bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wanda aka tafi da manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ila sama, zuwa sama, hatta ala fawqa samai saba, har sai da aka tsaga da shi, mala'ika Jibril ya kai shi saman mafi ƙololuwan sama, shine saman bakwai. Hatta wasala ila makanin sami'a fiha sariful aqlam, har sai da aka kai shi inda ya ji jujjuyawan alƙaluma, aqlamul qada'i, alƙaluma da suke rubuta hukunci da Allah ya yi, wal qadar, da kuma iko na Ubangiji, alƙaluman da duk abin da suka rubuta sai ya tabbata. Sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam aka kai shi wurin da ake rubuta alƙaluma suke rubuta kaddara da kuma hukuncin da Allah ya yi. Allah ya hukunta abu kaza zai faru, Allah ya hukunta abu kaza, cikin ikon Allah kaza zai faru. Allah Maɗaukakin sarki sai da ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallam aka kai shi har sai da ya ji inda ake yi. Sai ce aqlamul qada wal qadar allati ashara Allah ilaiha fi qawli, wanda Allah Maɗaukakin sarki nuni da ita a faɗinsa cikin suratul Rahman aya ta 29: yas'aluhu man fis samawati wal ardi kullu yawmin huwa fi sha'an. Man fis samawati, suwaye a sama? Mala'iku ko? Wa man fil ardi, suwaye a kasa? Mutane, aljanu. Ɗauki wannan kawai misali ko, su ne mafi abin nan halittu da suke kasa da sammai. Dukkan abin da yake sama, duk mala'ikun da suke sama, duk halittun da suke ƙasa, abin da ya kama daga aljanu da mutane da ma sauran abubuwa gaba ɗaya suna roƙon Allah. Shine abin da ayan yake nufi. Dukkaninsu gaba ɗaya yas'aluhu, suna roƙon Allah, suna kai bukatunsu zuwa ga Allah shi kaɗai. Shi kuma Allah kulla yawmin huwa fi sha'an, shi kuma Allah kowane rana yana cikin al'amuransu, ya ansa wa wannan, ya biya wa wannan buƙata yau, wancan a jinkirta mishi sai gobe, wancan a yi masa wannan yau, ga abin da yake damunsa yana addu'an wani abu a canza mishi da wannan, ga abin da yake dukkan Allah Maɗaukakin sarki kulla yawmin huwa fi sha'an. Dukkan halittun da suke sama da ƙasa suna roƙon bukatu a wajen Allah. Shi kuma Allah kullum yana kula da bayansa, yana ansa musu bukatunsu, yana biya musu bukatunsu a kowane rana. Shine malam ya ce cikin aikin da Allah Maɗaukakin sarki yake kullum shine yughni faqira, yana wadatar da wani matalauci ne. Sanadiyan addu'an da yayi sai Allah ya wadata shi, ya mai da shi mai wadata. Wa yufqiru ghaniyan, wani kuma mai dukiya ne sosai, amma sai Allah ya dawo da shi saboda hukuncin Allah kenan, sai Allah ya dawo da shi ya zama talaka, sai a mai da shi ya zama talaka. Wa yumridu sahihan, ya jefa rashin lafiya a gangan jikin mutumin da yake da lafiya. Wa yusihhu maridan, mara lafiya kuma sai ya bashi lafiya, ya tashi yana tafiya, an cire rashin lafiya. Wa yumitu hayyan, kuma yana matar da wanda yake rayayye sai ya wayi gari matacce. Wa yuhyi maitan, kuma ya rayar da wanda yake matacce. Ila ghairi dhalika min shu'unihi allati la yahsiha illa Allah azza wa jalla. Da ma wasu abubuwa da suka daga cikin sha'anin Ubangiji wanda yake ba wanda ya isa ya kiyaye Sai Allah Maɗaukakin sarki shi kaɗai shi ya sani. A kowane rana ga yawan adadin mutanen da Allah Maɗaukakin sarki shi zai baka statistic, su waye suke talaucewa, mutum nawa suke mutuwa a kullum. Duk abin da za a baka ba wanda isa ya kiyaye sai Allah Maɗaukakin sarki shi kaɗai. Shi ne ya fi kowa sani. In ya baka shi ne nashi statistic na gaskiya. Mutum kaza suke mutuwa, mutum kaza suke talaucewa, mutum kaza suke yin kuɗi, mutum kaza dukka ana warkar da mara lafiya kaza. Allah Maɗaukakin sarki shi kaɗai ya san wannan. Za mu dakata a nan saboda lokaci. Abinda muka faɗa daidai, Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ladan shi. Inda muka kuskure ko tuntuɓen harshe, Allah Ubangiji ya ba mu lada kuma ya haska mana, ya ba mu ilimi mai amfani, biya mana bukatunmu na alkhairi. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم اعف عنا وآفنا من بلاء الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وأنت علام الغيوب. اللهم يا مصرف القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مصرف القلوب ثبت قلوبنا على طاعتك يا حي يا قيوم يا أرحم الراحمين. اللهم كن لنا ولا تكن علينا. اللهم كن لنا ولا تكن علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا، وانصرنا. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم قض لنا حوائجنا وحوائج من يستحق أن ندعو له، وحوائج من سألنا بالدعاء له، وحوائج من يظن أننا ندعو له يا حي يا قيوم يا أرحم الراحمين. آخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما، واجعلنا للمتقين إماما، واجعلنا للمتقين إماما. اللهم احفظنا بالإسلام قائما، واحفظنا بالإسلام قائدا، واحفظنا بالإسلام راقدا، ولا تشمت بنا عدوا ولا حاسدا. اللهم إنا نسألك من كل خير خزائنه بيدك، ونعوذ بك من كل شر خزائنه بيدك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.